Wannan shine labarin da ya tayar wa mutanen duniya hankali, ko kuma in ce ke yawo a duniya a halin yanzu. Shin kun tuna jirgin Titanic wanda ya taɓa nutsewa shekara da shekaru, wanda har aka yi fim a kan shi? To wasu manya-manyan masu kuɗi guda biyar ne suka ɓata a yayin da suka shiga jirgin ruwa mai nutso, wato submarine, domin su je su ziyara ko su yawon buɗe ido a jirgin Titanic da ya nutse a cikin ruwa. Babban abin tashin hankalin yanzu shine jirgin nasu ya nutse, an neme shi a rasa, kuma yanzu bai fi awa 6 ya rage musu ba oxygen ɗinsu ya ƙare. Wani abin tashin hankalin shine shi wannan submarine ɗin, ɗan ƙaramin jirgin ruwan, ba a buɗe shi ta ciki sai dai ta waje. Sannan kuma bugu da ƙari, a cikin wannan submarine ɗin babu abinci, babu abin sha. Sun yi tafiya tun ranar Lahadi da nufin su tafiyar awa 2 su je ƙasan kogi, idan suka ga jirgin Titanic suka ɗauki hotunan, suka yi ziyara, suka yi yawon buɗe ido, sai su dawo sama awa 2. To yau har ranar Laraba, gobe Alhamis shi rana ta ƙarshe da idan har ba a gansu ba sai dai su mutu. Shi wannan submarine ɗin fa da controller ɗin game, handle ɗin game ake controlling ɗin shi, sai kuma makasaya a cikin wannan abu. To ba su ci abinci ba, ta yaya za su yi kashi? Kowanne a cikin masu kuɗin nan ya biya pounds 250,000, wanda ana magana wajen miliyan 250 kenan, miliyan 250,000. A halin yanzu magana da nake gaya muku, ana can an bi sahun su, amma har yanzu ba a gano su ba. Kuma ma ko da an gano su, babu technology inda za a iya fito da su daga cikin wannan kogin a cikin wannan ɗan taƙin lokacin. Waɗannan su ne waɗanda suka nutse a cikin wannan jirgin ruwa, kun gan su. Wancan shine babban mai kuɗi ne a UK, wannan kuma mai kuɗi ne a Pakistan, kaza da kaza da kazansu. Yanzu dai babu labarin cewa an gano su, kuma babu ci babu sha, yanzu kuma awanni 6 ya rage musu su margaya sala. Amma da kada ku yi nisa, sabon bayani yana nan yana fitowa, iya fitowa zo sanar da ku. Allah samu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wani abu ne wanda ya kamata mu ɗauki darasi a matsayinmu na 'yan adam. Mutanen da suke cikin wannan Titan submarine manya-manyan masu kuɗi ne wanda suka shiga cikin wannan submarine domin su je ziyarar gani da ido zuwa Titanic, jirgin da Allah ya halaka. Ta tabbata dai waɗannan manya-manyan masu kuɗi biyar, wanda kowannensu ya ba da dala 250,000 domin su kai wannan ziyarar, dukansu da yanzu sun mutu. Ina miƙa ta'aziyata ga iyalan waɗannan mutane da sauran wanda abin ya shafa. Amma tambayar da za mu yi wa kanmu a nan shine, anya wannan abin babu ganganci a ciki? Anya babu ganganci a ciki? Malamai sun tabbatar da cewa Titanic faɗawan da ya ko kuma dilmiyewar da ya, nitsewar da ya yi, ba nitsewa ba ce irin ta yau da gobe da aka saba gani na hatsarin jirgin ruwa. A'a, malamai sun tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna musu ibra ne akan abin da suka faɗa, domin wanda ya da Titanic ya yi da baka ya nuna cewa ko Allah bai isa ya nutsar da wannan jirgin ba, wa iyazu billah. A ƙarshe Allah ya nuna masa iyakarsa, ya nuna masa ƙarfinsa, ya nutsar da jirgin, wanda yawancin manya-manyan masu kuɗi na wannan zamani suka halaka tare da su a cikin wannan jirgin. Wannan jirgin da Allah ya halakar shine yau waɗansu za su ɗauki wato ƙudiri aniya su je domin su gano. Duk duniya ta tashi ana ta magana a kai, amma wannan jirgin ruwan da kuke gani jirgin ruwa ne da yake ɗauke da 'yan gudun hijira sama da 800. An ɗau bidiyon sa kafin jirgin ya nutse. Da jirgin ya nutse, sama da mutum 700 ne suka mutu. Amma kun ji wani ya yi magana? Saboda su talakawa ne, 'yan gudun hijira ne. Amma wa'yancan duk duniya ba inda ba a magana a kansu. Wannan jirgin 'yan gudun hijiran da ya nutse, wanda suka samu suka tsira da ƙyar, ga bidiyo ya nuna cewa an kamo su, hukuma ta kamo su, ta tattara su, ta sa su a wani babban jirgin ruwa na gwamnati, an kai su tsancan tsakiyar teku inda wani ƙaramin jirgi yake jiran su. Aka jefa su a cikin wannan ƙaramin jirgin, aka ce ku kama gabanku, tunda ba ku mutu a wancan dilmiyewar ba, to yanzu ku mutu. A nan aka ɗauke su, gashi inda za a je a saka su a wannan ƙaramin jirgi domin su ji abin da zai faru da su ya faru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan shine Usman Buda wanda aka shi a garin Sokoto bacin da aka ce ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rahotanni akan tabbacin cewa shin ya zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya rabu gida biyu. Wasu mutane suna cewa eh, tabbas yayi zagin, wasu kuma suna cewa bai zaga ba, waɗanda suka zage shi ma ba su da ilimi, amma ga yadda labarin ya kasance. Shi dai marigayi ya kasance mahauci ne, yana sana'ar nama. Kuma dan ahli sunna ne, kusan duk wani taro, duk wani wa'azi da ake na ahli sunna yana sahun gaba. Wasu ma suka ce ko siyan nama ko siyan abu ka je wajen siya nuna maka aƙidarsa. Yanke muku dogon labari ya koma gajere, a yadda rahoto ya zo waje na, musun aƙida ne zarke tsakanin shi da wasu. A inda yake amfani da faɗar Sheikh Abdulaziz zantan shi na cewa ba a neman taimakon wani in ba Allah ba ko na Annabi.
Daga nan ne aka fara cewa jinin shi ya halatta saboda ya zagi Annabi. Amma fa kamar yadda na gaya muku daman, magana ta rabu gida biyu, wasu sun ce ya zaga, wasu sun ce bai zaga ba. To nan ne aka fara jifan shi ana kabbara a takbir a takbir. Kuma kun san abin kasuwa, wasu ma wucewa su zo yi su ji ana yi ai ya zagi Annabi, to nan fa za su shigo su taya. Manajan kasuwar ya fito ya ja shi ya kulle shi a ɗaki ya kira 'yan sanda. Su kuma 'yan sanda ana zargin za su zo da yawa, sai suka zo su suwai guda uku. Mai rahoton ma cewa yawai sun zo da matacciyar bindiga. Bidiyon jifan ba zan iya saka muku shi a nan ba, zan iya saka muku shi a story na na Instagram. Yanke muku dogon labari ya ƙara koma gajere, 'yan sanda dai sai gawarsa suka ɗauka a cikin motar suka tafi. Kamar da kuke gani a nan wajen. Wasu mutane suna ganin da cewa matsalar kowa ya samu damar ɗaukan doka a hannun shi kenan. Suka ce wani idan ya yi amfani da hankali wajen ɗaukan doka a hannu, wani ba zai yi ba. Wasu mutanen kuwa na ba da shawara kada mutum ya yawanta musun aƙida ko kuma na addini a cikin kasuwanni, domin tsaf wani zai iya maka sharri. A ƙarshe dai muna buƙatar waɗanda aka yi abin a idonsu ko kuma waɗanda suka san kan tushen zancen, dan Allah so su mana bayani a comment section, shin da gaskiya yi zagin ko kuma bai ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wannan shine labarin da ya tayar wa mutanen duniya hankali, ko kuma in ce ke yawo a duniya a halin yanzu. Shin kun tuna jirgin Titanic wanda ya taɓa nutsewa shekara da shekaru, wanda har aka yi fim a kan shi? To wasu manya-manyan masu kuɗi guda biyar ne suka ɓata a yayin da suka shiga jirgin ruwa mai nutso, wato submarine, domin su je su ziyara ko su yawon buɗe ido a jirgin Titanic da ya nutse a cikin ruwa. Babban abin tashin hankalin yanzu shine jirgin nasu ya nutse, an neme shi a rasa, kuma yanzu bai fi awa 6 ya rage musu ba oxygen ɗinsu ya ƙare. Wani abin tashin hankalin shine shi wannan submarine ɗin, ɗan ƙaramin jirgin ruwan, ba a buɗe shi ta ciki sai dai ta waje. Sannan kuma bugu da ƙari, a cikin wannan submarine ɗin babu abinci, babu abin sha. Sun yi tafiya tun ranar Lahadi da nufin su tafiyar awa 2 su je ƙasan kogi, idan suka ga jirgin Titanic suka ɗauki hotunan, suka yi ziyara, suka yi yawon buɗe ido, sai su dawo sama awa 2. To yau har ranar Laraba, gobe Alhamis shi rana ta ƙarshe da idan har ba a gansu ba sai dai su mutu. Shi wannan submarine ɗin fa da controller ɗin game, handle ɗin game ake controlling ɗin shi, sai kuma makasaya a cikin wannan abu. To ba su ci abinci ba, ta yaya za su yi kashi? Kowanne a cikin masu kuɗin nan ya biya pounds 250,000, wanda ana magana wajen miliyan 250 kenan, miliyan 250,000. A halin yanzu magana da nake gaya muku, ana can an bi sahun su, amma har yanzu ba a gano su ba. Kuma ma ko da an gano su, babu technology inda za a iya fito da su daga cikin wannan kogin a cikin wannan ɗan taƙin lokacin. Waɗannan su ne waɗanda suka nutse a cikin wannan jirgin ruwa, kun gan su. Wancan shine babban mai kuɗi ne a UK, wannan kuma mai kuɗi ne a Pakistan, kaza da kaza da kazansu. Yanzu dai babu labarin cewa an gano su, kuma babu ci babu sha, yanzu kuma awanni 6 ya rage musu su margaya sala. Amma da kada ku yi nisa, sabon bayani yana nan yana fitowa, iya fitowa zo sanar da ku. Allah samu dace.